والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a wannan shiri na mai tarin albarka, mafifitan al'umma, wato sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su. Kamar yadda muka saba a kullum, muna gayyato maluma daga sassa daban-daban don gabatar da wannan shiri mai tarin albarka, wanda yau ma muna tare da babban bakonmu Malam Aliyu Garba Shirawa. Malam, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Aliyu Garba Shirawa haifaffen ma'ana unguwar Shirawa ce a cikin birnin Kano, wanda kuma ya halarci karatunsa ne na mataki na farko a makarantar Ulumuddin Islamiyya a Koki. Sannan kuma ya yi karatunsa na matakin secondary school a Aliya da kuma makarantar GATC, wato Gwale, Kulletu Muallimi Lugal Arabiya, wata ke a Gwale. Sannan ya samu digirinsa na farko a jami'ar Musulunci wata ke ma'ana a Nijar, wato a Niyami, a ɓangaren shari'a ta addinin Islama. Sannan kuma ya je ƙasar Saudiya, wato Riyadh, ya je ya diploma ali a Jami'at Malik Saud, wanda yanzu kuma yana Jami'ar Bayero a ɓangaren karantar addinin Islama da kuma nazarin shari'ar Musulunci, yana karantar digirinsa na biyu. Malam Aliyu Garba Shirawa, wanda a halin yanzu ma'aikaci ne a hukumar ilimin addini, a hukumar ilimi ta jihar Kano baki ɗaya. To kamar yadda algafata malam muka saba gayyato maluma daban-daban a kuma lokuta daban-daban don tsokaci akan waɗansu matsaloli na addinin Islama, yau ma haka muka gayyato ka, wanda muna son ya zama na akalla kaɗan mana tsokaci dangane da shugabanci a musulunci, wato khilafa a musulunci. Wanda da farko, tunda masu sauraronmu da kallonmu ba su san menene khilafa ba, in ma sun sani kalma ce ta Larabci, kuma fassara ta shine kama a ce shugabanci na musulunci ko shugabanci a musulunci. To kafin mu kutsa da bayanai, akwai buƙatar malam ya dan mana ta'arifin ita kanta ma'ana kalmar khilafa ɗin, da kuma shi waye khalifa ya haifar da ma'ana khilafa, wanda shi zama mabuɗi masu sauran masu kallon mu, masu sauran mu san cewa ga abin da za mu magana akan shi. Muna malam addu'a, Allah maka jagora. Fali tafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu sauraron kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kalmar khalifa ko khilafa, idan aka duba littafan ƙawamis a cikin maddar khalafa, kha'ul, lamun, fa'un, tana da ma'anoni da yawa. To amma idan muka duba Alkur'ani, za mu ga cewar ita wannan kalma ta zo da ma'ana guda biyu a cikin Alkur'ani mai girma. Ma'ana ta farko ita ce mayewa. Akwai ayoyin da suka yi magana akan wannan, misali a ɗauke wani a kawo wani a madadinsa.
Ko wani ya rayu bayan ya tafi wani ya biyo bayansa. Daga cikin irin waɗannan ayoyi a cikin Suratu Maryam, bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin annabawa da irin halayensu da ɗabi'unsu na ƙwarai da waɗanda suka biyo bayan suka koyi da su, to a ƙarshe sai yi bayanin cewar bayan waɗannan mutane na ƙwarai sun kau, sai wasu marasa kirki wanda suka tozarta waɗancan abin da waɗancan na baya suka yi sai suka biyo bayansu, inda Allah yake cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Wanda wannan yana nuna ma'anar khilafa nan ba yana nufin shugabanci ba, a'a, yana nufin wasu sun tafi wasu sun biyo baya. Ma'ana ta biyu daga cikin kai ayoyin afan, Allah madaukakin sarki yana cewa wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lokacin da Allah yake gaya mala'iku cewar zai sanya halifa a bayan ƙasa, har suke cewa ataj'alu man yufsidu fiha, har zuwa ƙarshen aya. Jamaluddin Qasimi, babban malamin nan, a cikin littafin Mahasin Ta'awil ya yi bayanin cewar wannan ayar tana nufin imma Allah yana nufin cewar zai samar da mutane a ban ƙasa waɗanda wasu za su rinka tafiya wasu na biyo baya, ko kuma a'a, yana nufin zai sanya mutane su zama khalifofi na mala'iku, domin da mala'iku su ne a ban ƙasa, to yanzu Allah ya ɗauke su ya kawo mutane. Ko kuma a'a, tana nufin Allah zai samar da Annabi Adam da mutanensa da zuri'arsa don su zama halifofi na Allah Maɗaukakin Sarki. Duk waɗannan ayoyi ba sa nuna jagoranci ko shugabanci. Ɓangare na biyu ita ce ma'anar da take nuna jagoranci. Jagorancin nan kuma ya kasu kashi biyu: akwai ƙaramin jagoranci, akwai babban jagoranci. Babban jagoranci shine shugaban da babu wani sama da shi, wannan shi ake kira khalifa a musulunci. Kamar yadda Allah yake cewa ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa, har zuwa ƙarshen aya. To wannan yana nufin babban jagoranci, shugaba wanda zai zauna ya aiwatar da shari'a ta addinin musulunci da hukunce-hukunce na Allah Maɗaukakin Sarki. Irin wannan ne, a wannan ma'anar ne sai na Umar yake cewa laulal khalifi la'azant, ma'ana ba dan halifanci ba, shugabanci da nauyin mutane da aka ɗora mun, da na yi kiran sallah. To don haka malamai suka yi ƙoƙarin bayyana mai halifanci yake nufi a harshe a musulunci. Akwai ta'arifi daban-daban, amma babban ta'arifin da ya fi zama mafi gamewa shine ta'arifin da babban malamin nan Al'amidi ya yi, inda yake cewa shi shugabanci ko halifanci yana nufin wasu mutane su zaɓi ɗaya daga cikinsu don ya zama yana halifantar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen aiwatar da ƙa'idoji na shari'ar musulunci da kuma kiyaye iyakoki na addini bisa fuskar da kowa da kowa zai masa biyayya. Wannan shi ake kira khilafa ko shugabanci. Idan muka kalli wannan ta'arifin za mu ga akwai al'amura aƙalla guda huɗu a ƙarƙashinsa. Na farko, shi ita khilafa tana nufin jagoranci ne na gaba ɗaya, ba jagoranci na wani ɓangare ba, ma'ana duk musulmin duniya ya zama suna ƙarƙashin jagorancin mutum ɗaya. Sannan abu na biyu ya nuna cewar shi khalifanci ɗin kowane ɗaya daga cikin musulmi in dai ya cika sharaɗin da malamai suka bayyana zai iya zama halifa, ba kamar yadda wasu mutane ko wasu ɓangare suke ganin cewar a'a, shi khalifanci dole sai wane ko wane ko wane ko wane, kamar yadda za mu ga bayanai insha Allah a baya. Sannan abu na uku, za mu iya fahimtar cewar ashe shi jagoranci dole ya taɓa ɓangarori guda biyu: akwai ɓangaren duniya, akwai kuma ɓangaren lahira. Wannan shine cikakken khalifanci. Sannan abu na huɗu, cewar shi jagoranci ba wani tsari ne na son zuciya ba wanda idan mutum ya hau za a ta girmama shi a yi masa duk abin da yake so na rayuwa. A'a, ba haka ba ne. Abin da yake nufi shine aiwatar da umarni na Allah Maɗaukakin Sarki da abubuwan da ya hana ya ƙoƙarin hanawa, Da shauran abubuwa dai da za mu gani insha Allah da za su biyo baya.
To Allah ya saka mana alkhairi. To wato malam, kamar da kamar ta'arifin ita wannan kalma ta khilafa ko kuma khalifa, to tambaya ta ta gaba shine menene buƙatuwar al'umma a wannan khilafancin ko kuma khalifa? Al'umma tana da wata buƙatuwa ta shi an samu khalifanci a tafiyarta, ko kuma kawai a za mu iya zama Kara zube, kowa ya jagoranci kanshi, ko kuma me ya buƙatu mu da zuwa ma'ana khalifanci?
karazibi? Gaskiya ne, babu shakka ɗan adam ba zai iya rayu haka shi kaɗai babu shugabanci ba. Lallai larurar da ta sa al'umma suka haɗu, to dole suna da buƙatar jagoranci, domin jagoranci shine yake gyara rayuwa, shine yake bayar da zaman lafiya, shine yake haifar da shine yake kawar da zalunci, shine yake hana dukkan wata ɓarna. Matuƙar babu jagoranci, to ba za a samu waɗannan abubuwa ba. Kuma jagoranci nan ya kasu kashi biyu: in ma ya zama yana kan doro na shari'ar musulunci, ko kuma ya zama baya kan doro na shari'ar musulunci. Idan baya kan doron shari'ar musulunci, wannan ana kiransa mulki. To galiban shi kuma mulki ya dogara ne akan tunani da hankali, wanda idan muka kalli kuma ɗan adam a matsayinsa na ajizi, to haka duk halittarsa ma ajiza ce. Don haka hankalin ɗan adam takaitacce ne, bai isa ya san kansa ba ma ballantana waninsa. To don haka idan ya zama na cewar tsarin jagoranci tsari ne na mulki, to za a ga samu akwai son zuciya a ciki, akwai zalunci, akwai rashin adalci, akwai abubuwa da yawa wanda za su haifar da rashin jin daɗi a rayuwa da rashin daidaito da zalunci da sauran abubuwa. Tsari na biyu kuma shine tsarin da zai hau bisa doro na shari'ar musulunci. Wannan shi ake kira khilafa. Shi kansa shugaban da wanda suka zaɓe shi, akwai dokoki, akwai ka'idoji, akwai sharaɗai da dole sai an kalle su.
Almuhimmi dai wato dai shi muna da buƙatuwa na khilafa.
Lallai akwai buƙatuwa Ƙwarai da gaske.
Kuma khalifancin nan ba kara ba ake yin shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Dole akwai tsari wanda za a bi tsarin Allah da manzo wajen tafi da al'umma.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shine tsari na khilafa.
Gaskiya ne, gaskiya.
Wanda kuma tsarin da za a tafi akan ƙwaƙwalwa da basira da fahimta, wannan kuma shine tsari ma'ana na mulki.
na mulki ba. Dan haka ma Allah ya zargi hankali din cewar ya'lamuna zahiran min hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun.
Gaskiya ne.
Domin shi mulki zaka ga kullun kawai abin da ya shafi rayuwar duniya shi yake kallo, amma ba ruwansa da lahira. Yayin da khilafa ita kuma guda biyun dole ake haɗawa.
To me hukuncin shi ta kanta nasabta khalifancin? Tana da wani hukunci na shari'a?
To hukuncin samar da halifa
Ko kuma kawai?
Eh, akwai hukunci.
Gaskiya ne.
Kasancewar samar da shugaba abu ne wanda yake larura a rayuwa.
Gaskiya ne.
To wannan ya sa malamai sun tattauna akan to me hukuncin samar da shugaba din, shin wajibi ne ko a'a kawai a ƙyale mutane su rayu haka, kowa ya abin da ya ga dama? To sai malamai suka kasu kashi uku. Wasu suke ganin cewar kawai ya halatta ne, ba wai wajibi ba ne. Mutane suna iya zaɓen shugaba in sun ga dama, in kuma ba su zaɓa ba wannan babu komai a kansu. Waɗanda suke da irin wannan fahimta su ne Khawarij da kuma wasu daga cikin Mu'tazila. Kuma akwai hujjoji da suka kawo kamar yadda za mu gani insha Allah nan gaba kaɗan. Kashi na biyu su kuma suka ce a'a, samar da shugaba wajibi ne, amma wa ya kamata ya samar? Shine Allah madaukakin sarki. Sai suka ɗora wajabcin akan Allah.
Ba dan adam ba.
Eh, ba dan adam ba. Wannan su ne Shi'a Imamiyya da Zaidiya da sauransu. Kashi na uku kuma su ne Ahlus Sunna wal Jama'a, su kuma suka ce eh, samar da shugabanci wajibi ne, amma akan al'umma ba akan Allah ba. To me hujjar waɗannan mutane? Su waɗanda suke ganin cewar samar da halifanci ja'izi ne ba wajibi ba ne, mutane sun ga dama su samar, in ba su ga dama ba su kowa ya rayuwar kansu a kansa.
Su ne Khawarij kawai.
Na farko suna ganin cewar samar da shugabanci ya ci karo da manufa ta 'yanci ta ɗan adam, domin shugaba zai iya sa mutum ya yi wani abun da shi ba a san ransa baya so, kuma dole ya yi.
Ra'ayinsa ba ne.
To kaga wannan an shiga cikin haƙƙinsa. Dalili na biyu suka ce kuma ya ci karo da 'yanci na daidaito, domin duk sanda aka samu aka zaɓi shugaba, to zai zama ya fi kowa matsayi, yayin da a ƙasansa kuma akwai waɗanda ba su kai shi ba.
Na ƙasa da shi.
To kaga ba a samu daidaito ba su a fahimtar su. Sannan abu na uku Eh, abu na uku suka ce shi shugaba ba zai taɓa zama masumi ba.
Duk sun gwama abin da ya da hankali.
Kasancewarsa ba masumi ba, zai iya kuskuren da zai jawo al'umma cuta ko rashin Eh, bala'i ya same su.
Wani bala'i ya same ta.
Don haka suke ganin cewar wannan ma a zauna kara zuba haka kawai ba sai an zaɓi shugaba ba.
Ba zaɓi shugaba ba.
To gaskiya waɗannan dalilai nasu dalilai ne na hankali tsantsagwaransu, babu wani nassi ba komai. Don haka malamai suka yi musu raddi da dalilai kamar haka.
Haka.
Na farko dai hujjarsu ta hankali ce, babu nassi.
Ba nasi.
Kuma ba a kafa hujja da hankali shi kaɗai.
Gaskiya ne.
Sannan abu na biyu suka ce shi daidaito ko 'yanci baya samuwa dole sai da shugabanci.
Gaskiya ne.
Domin shugabanci shine zai kare ma 'yanci, shine zai kare ma matsayinka. Sannan abu na uku suka ce alheran da jagoranci ke jawowa ya fi sharrin da rashinsa zai haifar. Don haka a shari'a kuma idan an samu illoli guda biyu sun ce irtika khaffid daraini wajibi.
Gaskiya.
Don haka ta nan suke ganin cewa wajibi ne a samar da shugaba.
Gaskiya ne.
Sannan samar da shugaba ɗin ba kara zuba ake yin sa ba, akwai sharaɗai wanda malamai suka bayyana.
To kafin na alga ta ɗazu kana mana jawabin cewa wasu sun tafi sun kawo ara ɗin, kuma ka ce za ka mana hujjojinsu da.
Eh, da waɗannan ɗin nake so in fara abun nan sannan sai daki daki.
To muje. To muje. To muje.
Sannan suka ce magana akan sakakken 'yanci wanda bai da iyaka ko daidaiton da bai da iyaka, in aka samar da shi to zai mai da mutane su koma kamar dabbobi. Kowa ya abin da ya ga dama, mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi da sauran.
Ya danna
Kaga rayuwa nan ba za ta yi kyau ba. Sannan kuma suka ce kasancewar limami ba ma'asumi ba ne, wannan kuma ba zai sa a saryantar da samar da shugaba ba. Dole a samar da shugaba.
Dan bai zama masumi ba ko dan ba za su samu masumi ba ce to shi na zauna.
Domin shi shugaban an zaɓe shi ai akwai wasu sharaɗai. Na farko dai zai aiki da shari'ar Allah Maɗaukakin Sarki ne. Sannan abu na biyu dole zai nemi shawarar Ahlus shura. Sannan abu na uku zai karɓi nasiha, in yi ba daidai ba aka yi masa nasiha dole ya karɓa.
Gaskiya ne, gaskiya.
Sannan abu na huɗu, duk sanda mas'ala ta taso zai ƙoƙarin ya gano inda daidai yake kuma ya ƙoƙarin bin daidai.
Gaskiya ne.
Don an samu waɗannan abubuwan guda huɗu to zai wahala a faɗa cikin wancan ramin da suke tunani.
Za a faɗa ɗin.
Yawwa.
An yi sa khalifa.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Lallai shugaba zai samu dacewa matuƙar aka samu waɗannan abubuwa. To Allah zai datar da jagorancin nasa, al'umma su amfana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am. To sai a ɓangare na biyu da suke ganin cewar shugabanci wajibi ne akan Allah Maɗaukakin Sarki. Wai sun ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kataba rabbukum kataba rabb ala nafsihi rahma.
Rabbukum ala nafsihi
Wai wannan rahama ɗin shine ya samar da jagora. Domin matuƙar bai samar da jagora ba to kamar bai ji kan Bayi ba.
bayi ba.
Kuma suka fassara ita rahama ɗin da khilafa. Ma'ana wajibi ne akan sai samar da khalifa.
So kenan dai ba za a zauna haka ba.
To sannan suka ce tunda ɗan adam a ɗabi'arsa ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba, dole yana buƙatar wani. Shi ma wani yana buƙatarsa. Dole a samu ihtikaki a rayuwa, a samu cuɗanni in cuɗanye ka. To wannan zai haifar da za a iya samun rashin fahimtar juna. Menene zai daidaita tsakanin wanda suka samu rashin fahimtar juna? Shine jagoranci. In akwai shugaba tsakani to shine zai daidaita tsakaninsu. To sannan suka ce shi sanya halifa ko zaɓarsa idan mutane ne suka zaɓe shi, to akwai matsala. Matsalar ita ce waɗanda zai wahala a ce duk mutumin duniya gaba ɗaya sun zaɓi mutum ɗaya. Dole za a samu wasu 'yan tsirari ba zaɓe shi ba. Wannan wanda ba zaɓe shi ba zai iya waye ƙoƙarin ɗaukan fansa a kansu.
Ko kuma su su yaƙe shi.
Ko kuma su su yaƙe shi ko wani abu makamancin haka. To don haka suka ce don haka Allah shi ne ya kamata a ce ya nuna. In shi ne ya nuna kaga ba wanda zai ja. Su a tunaninsu.
Gaskiya ne.
Sannan suka ce shi shugaba dole ya zama ma'asumi wanda baya yin kuskure baya yin sabo. To ba wanda ya san ma'asumi in ba Allah ba.
Gaskiya ne.
Don haka shi ya kamata ya nuna wane shi ne ma'asumi, a shi ne shugaba.
Shi ne shugaba.
Sannan suka ce Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko annabawa ne don su zama hujja akan mutane. Su kuma jagorori ko halifofi magada ne na annabawa. To tunda Allah ya yi alƙawarin annabawa ma'asumai ne, to kamata su ma halifofi su zama ma'asumai. Wannan a fahimtar su kenan. Sannan suka ce shi khalifa daga cikin ayyukansa shine akwai koya mutane ilimi, sanar da su da shauran abubuwa. Idan ya zama ba ma'asumi ba ne to zai iya koya musu kuskure. Don haka suke ganin cewa lallai Allah shine ya kamata ya ayyana cewar ga wanda ya kamata ya zama shugaba, amma ba mutane ba. Domin mutane ba su san waye ma'asumi ba, Allah shi ko ya sani. To waɗannan su ne kusan hujjojinsu da kuma cewar da yake a aƙidarsu Shi shugaba dole ya zama ma'asumi. To malamai sun yi musu raddi a waɗannan hujjoji da suka kawo. Na farko dai duk hujjojin da suka kafa, kamar yadda malamai suka faɗa, ko ya zama raunana ne hujjojin, in hadisai ne ko su zama na ƙarya, in kuma ingantattu ne ko nasoshin ayoyi, to za ka samu sun fassara su ba daidai ba.
Ba kan yadda yake haƙiƙa ba.
Eh, ba akan haƙiƙansu ba. Haka Ibn Hazm ya faɗa, yake cewa dukkan hujjojin waɗannan mutane gaba ɗayansu hadisai ne na ƙarya. Domin ya ce zai yi wahala sahabbai gaba ɗayansu su haɗa akan cewar ba su san wani nassi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan shugabanci ba, kuma a ce gaba ɗayansu sun ɓoye shi.
Gaskiya.
Suka ya ce wannan ba zai yi ba. Musamman harkar shugabanci da ya zama har mas'ala ce wacce take ta shafi rayuwar ɗan adam. Domin jagoranci shine ke kawo zaman lafiya. Rashin jagoranci shine ke kawo rarrabuwa.
Haka ne.
Idan muka duba tarihin musulunci za mu ga cewar farkon abin da ya fara raba kan musulmi shine harkar jagoranci.
Gaskiya ne.
Lokacin da aka shi Sayyidina Usman. To da haka suka ce irin wannan mas'ala ba mas'ala ce wacce za ta zama ɓoyayya a gurin sahabbai ba.
Gaskiya ne.
Kuma suka ce idan har Allah Maɗaukakin sarki ya ayyana khalifa, to zai kuma a ce bai faɗi ko waye ba.
Gaskiya ne.
Idan kuma an ƙaddara cewar a'a ya faɗa Sayyidina Ali ne, to me yasa shi Sayyidina Ali lokacin da aka zo ana ƙoƙarin zaɓi halifa bayan rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito da wannan nassoshin da suka bayyana cewar shi ne ya cancanta da ya zama ba Eh.
khalifa ba?
Sannan suka ce sanda za a zaɓi Sayyidina Umar, yana daga cikin mutum shida Sayyidina Umar ya ce a cikin su a zaɓi ɗaya. Inda da akwai wani nassi da ya nuna cewar Allah ya ayyana wanda ya kamata ya zama halifa, da a wannan lokaci ya kamata ya fito da shi.
Gaskiya ne.
Haka lokacin za a zaɓi Sayyidina Usman, bal ma ya nuna yana da sha'awar ya zama halifa a wannan lokacin. Kaga inda da akwai nasi da ya ƙarfafi kansa da wannan, amma bai yi ba.
Gaskiya ne.
Da haka suka ce waɗannan duk hujjoji ne waɗanda suke ba karɓaɓɓu ba. Sannan sun ce Sayyidina Ali ma'asumi ne, dan haka shi ne ya cancanta ya zama Khalifa.
khalifa.
To amma kuma abin mamaki sai kaga cewar shi kansa Sayyidina Ali suna jingina masa kuskure.
Gaskiya.
Sun ce yayi kuskure, musamman a lokacin mas'alar tahkim wanda aka yi tsakaninsa da Muawiya, cewar waye kamata ya zama jagora. Aka yi hukunci, kowa ya tura wakili, wakilin Sayyidina Ali ce ya sauke shi, wakilin ma ya ce ya ɗora shi, kuma ya yadda da wannan. Suka ce wannan ya kuskure. Akwai kusakurai da yawa nasa da suka faɗa.
Wanda kuma su Kaga tuƙa da warwara kenan.
Kuma sun ce masu ne. An samu tufka da warwara.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To sannan a biyayya da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi wa shugabanni, Ibn Taymiyyah yana cewa ai ba biyayya ce tsantsa ba ko mara iyaka.
Kuma biyayya ne.
Biyayya ce mai alaƙa da bin Allah da manzansa. Haka Allah ya ce, ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Bai ce wa ati'u ulil amri minkum ba. Ma'ana biyayya sai ta zama ta dace da su shugabannin, sai ya zama na cewar suna kan gwadaban Allah da kuma manzansa. Idan ba su bi kan gwadaban Allah ba, to ba za a yi musu biyayya ba. Haka sai na Abubakar ya faɗa sanda aka ɗora shi halifa, ya ce ati'uni ma ata'atullah wa rasula fa in asaitu Allah fala ta'ata li alaikum. To da shauran abubuwa da ya makamanta irin waɗannan.
Gaskiya ne. Allah samu dace.
Amin.
To Allah gafarta malam. Wannan abin da ya danganci shi sanya khalifa kenan, ko hukuncin sanya khalifa ko?
Na'am.
To abin da ya danganci shi kuma hanya, tunda na san cewa dole zai zama na cewa akwai hanya da tsari.
Akwai gaba ta uku da
To kake so ka ƙarasa mana?
Malamai na uku da suke ganin cewar sanya shugaba wajibi ne akan al'umma su ne Ahlus sunna wal jama'a, ba wai wajibi ne akan Allah ba. Farko sun kafa hujja da ayoyi. Misali Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Wanda wannan aya tana nuna cewa lallai a samu shugaba. Har ma Ibn Hazm yake ganin cewar a cikin wannan aya akwai wajibcin samar da shugaba. Sannan sun kafa hujja da hadisai. Misali Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa bai halatta mutane uku su yi tafiya ba, su samu kansu a wani gurin da babu kowa sai su, dole sai su shugabantar da mutum ɗaya a kansu. Sai yake cewa a cikin wannan hadisin, kamar da Imam Shaukani ke faɗa a cikin Nailul Autar, Idan har Allah ya wajabta mutum uku samar da shugaba tsakaninsu, to ina ga mutane sama da uku, ina ga al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan ijma'in sahabbai wajen zaɓar Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da shauran halifofi ya nuna cewar wajibi ne a samar da shugaba.
Da sai su zauna kara Gaskiya ne.
Da sai su zauna kara zube. Har ma Imamu Tabari yake faɗa a cikin tarihinsa cewar Amr bin Huraif ya ce da Sa'id bin Zaid, ka halicci lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, kana nan? Yace eh, ina nan. Yace to yaushe aka zaɓi Sayyidina Abubakar? Yace ranar da ya rasu kafin ya bar duniya. Suka ji tsoron su ƙarasa ragowar wunin ba tare da kansu yana haɗa ba, domin matuƙar babu shugaba to babu haɗin kai.
Alga ta malam, za mu ɗan karɓi masu kallon mu da sauran, za mu karɓi sako kaɗan sannan za mu komo insha Allah.
Malaman Sunna, sahihiyar kafa ta samun wadatattun saƙonni da aka rairayo da amintacciyar rariyar tace saƙonni bisa dogaro da Alƙur'anil Karim da kuma hadisan manzon Allah. Me suka iya fayyacewa dangane da tashar Sunna TV?
Ba mu cewa komai illa mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala game da fitowar Sunna TV da malaman da suke ta karantarwa dare da rana, komin ruwa, komin sanyi, komin abin nan, suna ta ƙoƙari. Allah ya saka musu da alheri.
Wannan Sunna TV, madalla da zuwanta, ta zama mana ƙofa ta alheri da Allah ya buɗe mana kuma ta toshe mana ƙofar sharri.
Tabbatar da isar da saƙon tarbiyya, abin da ya shafi tarbiyyar yara, tarbiyyar matasa, wanda ya shafi ɗabi'u da halaye, babu, ba mu taɓa samun kamar ainihin wato wannan kafa ta Sunna TV.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya hore mana wannan gidan talabijin na Sunna TV, musamman ma wajen karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Kasance da tashar Sunna TV a koda yaushe.
Auzubillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Masu kallon mu, barkamu da sake dawowa domin ci gaba da wannan shiri namu na Al-Khilafa fil Islam, wanda muna tare da babban bakonmu Malam Aliyu Garba Shirawa. Algaba ta malam, ɗazu kafin mu tafi dan hutu na gajeren lokaci, kana mana magana dangane da magana ta uku da hujjojinsu masu ganin ma'ana cewa al'umma bai kamata ta zauna ba khalifanci ba. To so muke ka ɗora dan masu kallon mu suna binka.
Muna magana akan abin da ya faru tsakanin Amr bin Hurais da kuma Sa'id bin Zaid lokacin da yake tambayarsa cewar yana nan sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ya ce eh, yana nan. Yace to yaushe aka zaɓi Sayyidina Abubakar? Yace ai an zaɓe shi ne a ranar da ya rasu. Musulmi sun ƙi su ƙarasa ragowar wunin ba tare da suna da jagoranci ba, domin rashin jagoranci shi ke haifar da rashin haɗin kai. Yace to shin akwai wanda ya saba bai zaɓe shi ba? Yace a'a, sai dai wanda yake ya bar musulunci ko ya kusan ya bar musulunci. Sai Amr yake cewa a daga cikin muhajirun akwai wanda ya zauna bai je ya zaɓe shi ba? Yace a'a, ai dodo dodo suka rinƙa yi suna masa mubaya, ba kuma tare da wani ya kira su ba, ba wanda ya kira su. To wannan yake nuna cewar zaɓen shugaba wajibi ne bayan da za a yi al'umma ta rayu
Da wani sai ya noke ya ce biɗa ne.
Kwarai da gaske.
Ya ce ko ba haka ba ne ba, babu wanda ya noke.
Ba wanda ya noke.
Balle a ce wasu.
Kwarai da gaske.
Yin tafiyarsu ta bayuwarsu da zuwa kowa ya je ma'ana ya zaɓen ya nuna cewa abu ne wanda yake ma'ana karɓaɓɓe.
Gaskiya ne.
Wanda kuma ga Abubakar, ga Umar, ga Uthman, ga Ali.
Gaskiya ne.
Manzo Allah kuma ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Shikenan da abu ne wanda yake ba daidai ba ne ba za su ba shi goyon baya kai ba.
Ƙwarai da gaske.
Shi ma sai na Abubakar din ba zai dama a sa shi a matsayin ma'ana shugaban ba.
Kwarai da gaske.
Kuma har gashi ya zo bayan an zaɓe shi din ma ya zo yake khutuba, kaga kenan ya yi itirafi, ya yarda da shugabanci kenan.
Sosai kuwa, sosai.
Allah samu dace.
Akwai hujjoji na hankali wanda ba buƙatar sai an kawo su insha Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya, Allah samu dace. To abin da na fara tambaya ka ɗazu shine ka ɗaga mun hannu cewa in dakata ka ƙara shi wannan ɗan nukutar, shine ina son ka mana bayani hanyar shi turuk ɗin na zaɓar khalifa. Tunda ba za mu iya ce tunda mun an samu abin ya samo asali a shari'a. To kuma ina ga wala Allah za a iya samun wa'yansu nasoshi, wayansu athar ko da za mu iya kallo mu sanya su a matsayin ƙa'ida ko sharaɗi ko hanyoyi waɗanda za a bi wajen zaɓar khalifa.
Gaskiya ne.
Tunda na san ba dimokuraɗiyya ba ce ba.
Gaskiya ne.
Ita dimokuraɗiyya shine kawai ma'ana majority ake bi.
Gaskiya ne.
Ko da majority nan ma'ana sun tafi akan kuskure, Ko ba sun tafi kuma akan abin da yake ba daidai ba. To shin shi ma zaɓar khalifa irin wannan tsari ne yake da shi, algafatu malam?
Eh, zaɓen khalifa malamai sun yi bayani akwai hanyoyi guda huɗu da ake bi.
Na'am.
To amma wasu daga ciki ba su halatta ba.
Gaskiya.
Amma duk da haka za mu iya bayanin su a ɗan taƙaice.
Yana da kyau.
Hanya ta farko ita ce ta hanyar ayyana halifa daga Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda 'yan Shi'a suke ganin cewar Allah shi yake da haƙƙin zaɓen halifa, kuma ya zaɓi Sayyidina Ali shine halifa da shi da 'ya'yansa da jikokinsu.
Jikokinsa haka.
Wannan guda 12, a wata ruwaya kuma su ce guda 13, wanda su kansu akwai saɓani a tsakaninsu.
Haka ne.
To sun kafa hujjoji da nasoshi na Alkur'ani, ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewar hadisan mafi yawanci hadisai ne na ƙarya, wasu kuma ingantattu ne amma sun fassara su ba daidai ba.
Ba daidai ba, haka muje.
Na'am. Daga cikin hujjojinsu a Alkur'ani sun ce a cikin suratul Shura Allah ya maɗauki sarki yana cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Wai wannan mawadda din yana nufin jagoranci ko shugabanci. Alqurba kuma su ne makusantan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka fassara su da cewa shine Ali da Fatima da kuma 'ya'yansu. Don haka suke ganin cewa wannan nassi ne da yake nuna Sayyidina Ali da 'ya'yansa su ne suka fi cancanta su zama khalifa. Haka na sun kafa hujja da faɗin Allah madaukakin sarki wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim, har zuwa ƙarshen aya, cewar Allah ya riga ya hukunta cewa Sayyidina Ali shine halifa. Sannan hujja ta biyu, ta uku kai, sun kafa hujja da ayar da Allah madaukakin sarki ya cewa inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Suratul Ma'ida aya ta 55 zuwa ta 56. Suka ce duk malamai sun haɗu akan cewar wannan aya ta sauka ne akan Sayyidina Ali. Har Tha'labi a cikin tafsirinsa ya kawo ta ruwaya da isnadinsa zuwa ga Abizar. Shi Abizar yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi Ali jagora ne na mabiya kuma mai kashe kafirai ne. Duk wanda ya taimake shi Allah zai taimake shi, duk wanda ya tozarta shi Allah zai tozarta shi. Ce sannan na yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah azhar, kawai sai wani mabukaci ya zo yana bara, ya bara ya bara ba wanda ya kula shi, ana sallah. To sai na Ali akwai zobe a hannunsa, ya yi ruku'u da ya ji sai ya miƙa wa shi wannan almajiri hannunsa, ya masa ishara cewar ya cire wannan zoben. Bayan ya cire zoben sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ashe ya lura, bayan an idar da sallah shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Allah, ni Muhammadu ne annabinka zaɓaɓɓenka, ya Allah ka buɗe ƙirjina, ya Allah ka yassare min al'amarina, ya Allah ka sanya mun waziri daga cikin ahalina shine Ali, kuma ka ƙarfi bayana da shi. Sai Abu Zarr yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gama bai rufe bakinsa ba, kawai sai wannan aya, sai Jibril ya sauka da wannan aya, wa inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu. To wannan shine kaɗan daga cikin hujjojinsu. To amma malamai sun musu, sun ba su amsa. Ibn Taymiyyah a cikin Minhajus Sunna ya ba da amsa aƙalla guda 18. To amma saboda yanayin lokaci za mu ɗan taƙaita mu faɗi abin da ya samu. Na farko da yake cewa da'awar ijma'i wannan ƙarya ne. Balma malamai gaba ɗaya sun haɗa akan cewar wannan aya ba akan Ali shi kaɗai ta sauka ba. Kuma bai tabbata cewar Sayyidina Ali ya yi sadaka da zobe ba yana sallah. Sannan duk malaman hadisi sun haɗu akan cewar wannan kissa ƙarya ce, bata faru ba. Sannan malamai sun ce shi tafsirin Sa'alabi a cike yake da hadisai na ƙarya, duk da akwai ingantattu a ciki, amma akwai hadisan ƙarya tili. Shi yasa ma malamai suke masa laƙabi da cewar Hatibul Layl, huwa ka Hatibul Layl, kamar mai ciyawar dare ne, baya tantance mai kyau da mara kyau, bal ma zai iya haɗawa da maciji wani lokacin. To sannan a cikin ruwayar akwai ittirabi, domin a wani gurin Ya ce na an tambayi Ibn Abbas, ya ce ayat ta sauka ne akan Sayyidina Abubakar a cikin tafsirin nasa. A wani gurin kuma ya ciro magana daga Abdulmalik, yake cewa shi Abdulmalik na tambayi Aba Ja'far cewar wannan aya mumine take nufi, tana nufin mumine. Sai na ce a'a. Aka ce kuma wasu mutane suka ce akan Sayyidina Ali. Sai shi Abu Ja'far yake cewa to shi Ali baya cikin muminai. To kaga magana uku, wacce ce gaskiya? An ce Ali, an ce Abubakar, an ce muminai. To sannan ita ayar da zakka take nufi, ko da gaske ne abin da suka fassara ta da hakan ne, to da sai ya zama sharaɗi akan duk wanda zai zama halifa sai ya yi sadaka da zobensa, kuma a halin yana sallah yana ruku.
Sannan zama khalifa.
Eh, sannan zai zama halifa. Da Hassan da Hussein da shauran wanda suka faɗa da ba zama halifofi ba, tunda ba taɓa rawaitowa sun yi sadaka da zobe a halin suna sallah ba.
Gaskiya ne.
Da sai zama na halifanci na Sayyidina Ali ne shi kaɗai. Sannan lafazan da suka zo a cikin ayat gaba ɗaya lafazai ne da suke nuna umumi, babu khususi. Sigatul jam suka zo da shi kai, dukkan muminai sun shiga ciki. Sannan abin da Sayyidina Ali ne a cikin sallah, in dama a ce ya tabbata, to ba abin yabo ba ne, domin da abin yabo ne annabi sai ya riga shi aikatawa.
Sosai kuwa.
Tunda aka tambaya Aisha cewa me ɗabi'un annabi, ta ce ɗabi'unsa Alƙur'ani.
Alƙur'ani.
To bayan da za Alƙur'ani sauka yi umarni da abu kuma a ce annabi yi ba.
Gaskiya ne.
Ba taɓa rawaito ta ko annabi yayi hakan
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Bal ma wasu malamai suna ganin bai halatta a cikin sallah mutum ya kulla wani abu da ake kira al'aqd ba, abin da zai faru tsakanin mutum biyu.
Gaskiya.
Har wasu suke cewa idan mutum ya yi hakan to sallarsa ta ɓaci. Kaga ashe ba abin yabo bane.
A ga kun yabo su ma sun suka ɓacinci ne ma.
Ƙwarai da gaske.
Allah sauke.
To daga baya sai suke ce ai wai tana iya yiwa zakka ce yayi. To amma malamai sun tabbatar cewa Sayyidina Ali bai taɓa yin zakka ba a rayuwar annabi. Domin har annabi ya bar duniya Sayyidina Ali talaka ne.
To zakka kuma da zobe aka yi ta?
To kuma da zobe.
Allah ya sauke.
Eh.
Da Allah ya rufa asiri.
Don haka ita ayar babban abin da yake cikinta tana umarnin muminai ne da su so Allah da manzansa da kuma ragowar muminai, su so junansu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Don haka za su so Ali ne a matsayinsa na mumini, ba tana magana akan shugabanci ba ne.
Gaskiya ne.
Irin wannan ayoyin suna nan da yawa cikin Alkur'ani, kamar da Allah yake cewa in tazahara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin.
Ba wanda ya zama. Allah ya sauke.
Sai suke cewa ita ayar inda shugabanci take nufi to ba haka Allah zai faɗa ba. Da abin da zai ce, domin sai ce tawalla alaikum, innama yatawalla alaikumullahu wa rasuluhu wallazina amanu, ba ca zai wa man yatawalla Allah ba. Domin wanda ya zama jagora ba a ce masa akan mutane, ba a ce masa tawallahu, sai da a ce tawalla alaihi. To amma kaga aya ba haka ta faɗa ba.
Haka ta faɗa ba.
Ƙwarai da gaske.
Ta samu dace.
Sannan wanda ya san ya karanto ayoyin baya, ita wannan sura da ke cikin aya da cikin suratul Ma'ida, in ya haɗa ta da wannan zai gane cewar abin da suke magana akai kwata-kwata ba shi da alaƙa da wannan.
zai gane cewa ba abin da ba shi da Ayar take nuna.
Domin a ayoyin baya Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'din wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Kaga anan Allah ya hana mu'minai su bayyana ko su so Yahudi da Nasara. Aya ta gaba sai ce fataral ladzina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira, har zuwa ƙarshe. To wannan kuma yana wasafa wasu daga cikin waɗanda akwai rashin lafiya a cikin zuciyarsu, wanda wannan rashin lafiya ta sa suke son kafirai, wanda wannan ya haifar musu da suka zama munafukai.
Subhanallah.
To dan Allah ya nuna cewa yin hakan kafirci ne, a aya ta gaba sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Sai ya faɗi aikin da idan mutum ya zai fita daga musulunci, wanda wancan yana daga ciki, mutum ya rinka son Yahudi da Nasara. To me ya kamata musulmi su yi tunda Allah ya hana su san Yahudi da Nasara, kuma ya faɗi cewar duk wanda ya so su munafunci ne, kuma wanda ya so su, duk wanda ya zama munafiki ya fita daga musulunci. Munafunci mai fitar da mutum daga al'itiqadi, ba munafunci na na'am. To da haka sai Allah ya kawo wannan ayar, sai ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu, har zuwa ƙarshen aya, cewar kakku sai Yahudu da Nasara, Ga wanda ya kamata ku so, ku so Allah, ku so manzansa, ku so ragowar mu'minai. Da haka idan mutum ya duba ayar sai ga cewar ba ta da alaƙa da abin da suke fassarawa.
To alga ta na san ban naka suna da yawa wannan gaba.
Gaskiya ne.
Kuma lokacin namu yana da ta tafiya baki ɗaya. Zan yi tsallaka gaba ta gaba.
Eh, akwai hujjar da suka kafa da ita akan, sun kafa hujja da wasu hadisai akan cewar Sayyidina Ali shine halifa. Muna iya kawo su ko kuma muna iya?
To yanayin lokacin ina da tambayoyi da yawa kuwa.
Okay.
Wancan ya ishe mu hasken ne malam. Yanzu gabar da nake so kaɗan mana tsokaci akai shine ma'ana sifatul khalifa ɗin. Tunda na san tunda an yi abu ne wanda aka yi magana akan shi kuma aka yi tsokaci akan shi, to yana da kyau mu ji meye muwasafat na shi wanda zai kasance a matsayin na khalifa.
To mun a hanya ɗaya muka bayyana hanyar da ake bi a zaɓa halifa.
To ƙarshe to gaskiya ne jawabin ne da naka yi tafi dogo.
Eh, akwai hanya ta biyu.
To ba mu so a gurguje to sai ka tsallaka namu yana tafiya.
Hanya ta biyu ita ce Shi wanda yake kai lokacin da ya kusan barin duniya ya nuna wani cewar wannan shi ya kamata a zaɓa. To wasu suna ganin cewar wannan ya kamata ya zama halifa, amma shi ma da sharaɗi sai in duk ragowar musulmi sun zaɓe shi.
Sun yadda.
Kamar yadda ya faru a lokacin Sayyidina Umar da ya nuna cewar a zaɓi Sayyidina Umar. Haka Sayyidina Umar da ya nuna mutum shida ya ce a cikinsu a zaɓi ɗaya. Bayan an zaɓa to daga baya sai da duk ragowar musulmi suka yi musu
suka baya.
Hanya ta biyu ita ce ta uku kai, mutum ya ji mulki ko ya kwata da ƙarfin tsiya. To wannan suna ganin cewar bai halatta ba a musulunci. To amma idan mutum ya riga ya yi, to kuma bai kamata a yi masa Tawaye ba.
ba tawaye ba. Sai a tafi
Sai a tafi a hakan, a bi a hankali matuƙar bai zo da kafirci na zahiri ba. Sannan hanya ta uku ita ce a sami ahlul hill wal ta huɗu kai. A sami majalisar shura a ce su ne za su zaɓi halifan, kamar yadda ya faru a lokacin Sayyidina Umar. To wannan hanya malamai suna ganin ita tafi dacewa. Domin waccan hanya ta biyu yanzu irin wannan mutanen yanzu babu su. Don haka mata yabo wannan hanya ita za ta fi sauƙi ƙwarai da gaske.
To Allah samu dace. To sai mu je tambaya ta gaba. Muwasafat, sifofi da kuma wasu sharaɗai, wani sifofi ne ya kamata shi wanda za a zaɓa matsayin khalifa ya zama yana da su?
Na'am, to daga cikin halifan da ya kamata, sharaɗan da ya kamata halifa ya zama yana da su, na farko ya zama musulmi, baligi kuma mai hankali. Sannan abu na biyu ya zama yana da siffofi na halifanci din. Al-wilaya al'amma, don akwai wilaya khassa, wannan amma ake nufi wanda jagorancin da babu sama da shi. Na farko ya zama musulmi, na biyu ya zama ɗa ba bawa ba, sannan ya zama namiji ba mace ba. Sannan na uku ya zama adali da dukkan abin da wannan kalma ta ɗauka na ma'ana.
Na adala.
Ƙwarai da gaske. Sannan na huɗu ya zama yana da wadataccen ilimi wanda zai ba shi daman samar da wasu hukunce-hukunce na abubuwan da suka faru wanda da babu su. Sannan abu na biyar ya zama yana da zurfin tunani da kaifin hankali don ƙoƙarin aiwatar da shari'ar musulunci a aikace. Sannan ya zama yana da ƙarfin zuciya, domin wannan ne zai ba shi dama wajen zartar da al'amura da kuma tsayar da haddi da hana azzalimi da zartar da hukunce-hukunce da shauransu. Sannan abu na gaba ya zama lafiyayye, gabansa su zama lafiyayye, ba kuturu ko makaho ko gurgu ba ko kurma. Sannan abu na gaba ya zama da cewa yana da kyakkyawan niyya, abin da zai yi tsakaninsa da Allah. To wannan su ne kaɗan daga cikin sharaɗan da malamai suka bayyana. Duk da wasu sharaɗan an ɗan yi saɓani, kamar misalin wajibi ne ya zama baƙuraishi ko ba wajibi ba ne, malamai sun yi saɓani. Wasu suna ganin wannan sharaɗin ya danganta. A wancan lokacin saboda ƙabilar Qurayshawa ta fi kowace ƙabila daraja da kima. To da haka yanzu ana iya kallon daga wace ƙabila ya fito. Ƙabilar da kowane al'umma ba za su Ba za su suka a kanta ba.
suka. Mai girma da haka.
Ƙwarai da gaske, ƙabila dai mai girma ƙwarai da gaske.
Ba shahararriya da wata ɓarna ba. To Allah samu dace. To kuma shi a matsayinsa na khalifan me ya hukuk nashi da kuma wajibat wanda ya kamata shi khalifan ya zama na cewa ma'ana an same shi da su?
Na'am, yana da haƙƙoƙi da ya kamata al'umma su bashi. Haƙƙi na farko shine su yi masa biyayya. Sai dai in ya zo da abin da yake kafirci ne.
Saɓani.
Sannan haƙƙi na biyu wajibi ne su yi masa nasiha, su gaya masa gaskiya in yayi ba daidai ba. Sannan abu na uku wajibi ne a sa masa albashi. Wannan shine haƙƙinsa.
Da kyau.
Abin da yake wajibi kuma a kansa, Shine kiyaye addini da ba shi kariya. Sannan kiyaye addinin nan akwai matakai, akwai abubuwa, ina ga ba sai mun abin nan ɗinsu ba.
Haka ne.
Sannan abu na biyu, samar da zaman lafiya a cikin al'umma wajibinsa ne. Wajibinsa ne kiyaye dukiyar mutane. Wajibinsa ne ya tsayar da adalci da kyakkyawan tsari da rayuwar mutane za su rayu a ciki. Sannan wajibinsa ne samar da shari'a, samar da hukunce-hukunce na abubuwan da da babu su yanzu sun faru.
Babu su. Gaskiya ne.
Sawa'un shi kaɗai ko shi da wasu masana da za su ba shi shawara ko za su zauna su tattauna su yi bincike. Wannan wajibinsa ne.
To algata malam, akwai waccan nukuda da ka ce wajiban khalifan nan abin da ya kamata ya kiyaye addini. Sai ka ce akwai wasu nukutoci akai, wasu nukuɗi ne da ko da ka ɗan faɗe su aka a gurguje haka mu su fi sha haka mu su.
To kiyaye addinin ya akwai abubuwan da in yayi su shine yake nuna cewa ya kiyaye addini. Abu na farko, a ilmantar da mutane ilimin addini.
Kamar su ne? Ɗaya.
Sannan ragowar ilimuka su biyo baya. Abu na biyu, yaɗa da'awar musulunci ta isa ko'ina duk duniya. Sannan abu na uku, yin umarni da kyakkyawan aiki da hana mummuna. Sannan abu na gaba, tsayar da dokoki na Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar da uquba.
Da kyau.
In mutum ya ba daidai ba, a yi masa uquba. Sannan abu na gaba, yaƙar bidi'a da ƙoƙarin kawar da ita a ban ƙasa. Sannan abu na gaba, shubuhohin da waɗanda ba musulmi ba suke kawo musulunci, wajibinsa ne ya ƙoƙarin ba da samar da kariya ga irin wannan shubuhohin.
Allahu akbar.
Sannan dukkan wani abin da zai jawo cuta ga al'umma, wajibinsa ne ya ba shi Ya kare musu shi.
Ya kare musu. Da kyau wallahi, alhamdulillah. So kenan kaga ashe ka dai khalifan aikin nashi ba kaɗan ba ne ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda wani abun da ka lissafa, alga wata mala, su kansu ma'ana aiki ne. So kuma duk wanda ba shi da sufa da ɗabi'a da yanayi na sauke wannan haƙoƙin, kaga bai kamata zama khalifa ba.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
To Allah ya kiyashe mu. Tambaya ta gaba shine nuwabul ma'ana su kansu ma'ana khalifa din. An gani ko tun za mu ga ba lallai ne khalifa shi kaɗai ba zai iya tafi da jagoranci ba.
Gaskiya ne.
Dole yana buƙatar a awan.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Bi ma'ana mataimaka.
Gaskiya ne.
Saboda dole ba kai zaka je ka tsaya ga can an yi shari'a ba, kasuwa ana adalci, wannan ya aka yi tsakaninsa da makocinsa a gida, ya aka yi da wancan a gona, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka dole dai almuhimmu zai samu wa'insu wakilai za su zama kamar jakadu wajen taimaka masa wajen zartar da ma'ana shugabancin nashi.
Gaskiya ne.
To ya tsarin shi wannan nuwab din zai iya kasancewa?
To su tsarin nuwab malamai sun kasa su kashi biyu, kamar al'imam Mawardi da Suyudi da shauransu. Cewar akwai wuzara'ut tafwid, sannan akwai wuzara'ut tanfith. Su wuzara'ut tafwid su ne kaman mataimakin shugaba, kaman gwamnoni da za a naɗa a garuruwa, kaman alƙalai, kaman abin nan kwamandoji na yaƙi da shauransu. Waɗannan ana kiransu wuzara'ut tafwid. Suna da aiki irin na shugaba. Duk abin da shugaba yi za su iya yi. Kawai inda suka bambanta da shi, akwai abubuwa guda uku da ba za su iya ba na shugaba. Abubuwan su ne: na farko, ba su da damar abin nan wilayatul ahd, su nuna wani su ce shine zai zama shugaba. Wannan haƙƙi ne na shugaba lamba ɗaya.
Baki ɗaya.
Sannan abu na biyu, samuwarsu ba zai hana a yi ƙoƙarin samun shugaba ba. Ma'ana su ba sa karewa wani ya nemi shugabanci. Amma in akwai shugaba to ya kare kowa, ba wanda ya sai nemi wannan kujerar. Su ko waɗancan ba sa karewa neman babbar kujera.
Gaskiya ne.
Sannan abu na uku, ba su da haƙƙin ɗorawa ko saukewa. Wannan haƙƙi ne na shugaba gaba ɗaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai dai akwai ma'aikata ƙanana a ƙarƙashinsu, za su iya ɗorawa, za su iya saukewa, shi ma tare da muwafaƙar shi babban halifa. In suka ɗora zai iya saukewa. To amma dai suna da wannan haƙƙin. To kuma su ma suna da sharaɗai, ba haka kawai aka ce Eh, a sa su ba.
A sa su ba.
Su wuzara'ut tafwid. Na farko, su zama 'ya'ya ne ba bayi ba.
Bai ba.
Su zama musulmi, ya zama suna da ilimi na shari'ar musulunci, cikakken ilimi. Sannan sun san harkar yaƙi da tattalin arziki. Sannan za su iya mubasharar hukunci, in hukunci ya faru za su iya zartar da abin nan.
Hukunci.
Sannan za su iya tafiyar da rundunar yaƙi mutuƙar jagora ya ba su shugaba.
To a gurguje malam, je wancan kuma ɗaya ka ce dama akwai wuzara'ut tanfis kuma ko?
Eh, akwai wuzara'ut tanfis.
Su kuma su waye?
Su kuma wuzara'ut tanfis su ne waɗanda za su aiwatar da ayyukan da shugaba ya tsara.
To bi ma'ana su wa'ancan Wa'ancan su an saka musu ragama.
Su kawai 'yan aiwatarwa ne. Eh, Ƙwarai da gaske.
Na farko kenan. Su kuma wa'annan gurin, ma'ana misali, su suna bin shugaba ne.
Suna bin shugaba.
Abin da ya zartar shi za su ce za su zartar, za su zartar.
Sai abin da ya tsara shine za su zartar, eh.
To shi khalifanci yana
Dan haka su ba a shar'anta su zama, ba lallai su zama musulmi ba.
Na gane.
Ba lallai su zama 'ya'ya ba. Kuma ba lallai zama sun san shari'ar musulunci ba, tunda su kawai 'yan sako ne.
Tunda kawai zartarwa ne. Zartarwa ne. Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
To yan khalifanci yana da mudda?
Amma dai abin da ake da buƙata su zama, ya zama suna da amana, suna da gaskiya, kuma suna da ƙarancin kwaɗayi, kuma ya zama suna da ana zaman lafiya da su, ba ana tashin hankali da su ba. Sannan su zama suna da kyakkyawan, in an gaya musu abu suna riƙewa.
Suna riƙewa, gaskiya.
Dan kada a aiki mutum ya je ku ce ya manta ko ya faɗi saɓanin abin da aka gaya masa.
Gaskiya ne.
Sannan ya zama da ba su da son zuciya. Wannan su ne kaɗan daga cikin shari'an da aka shari'anta.
To khalifancin yana da mudda ne? Me mudda? Suna da mudda su salahiyya?
Eh, wasu suna ganin cewa halifanci yana da mudda, domin a hadisin Abu Daud da Ahmad, hadisin Sa'id bin Jumhan, hadisin Safina kai, wanda shi kuma karɓo daga Safina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khilafatun nubuwa 30 sana, halifancin annabta shekara 30 ne. Summa yu'tallahu mulka man yasha, sannan Allah ya ba mulki ga wanda ya ga dama. To da haka sai suke ganin cewar muddatul khilafa shine 30 sana.
Waccan ambata da manzon Allah.
Eh, waccan ambata da yi, domin sai na Abubakar da Umar da Usman da Ali da kuma wata 6 da Hassan yi, in ka haɗa su zai baka shekara 30.
30 daidai ko?
Eh, 30 daidai. To wannan yana nufin kenan daga baya babu halifanci? To gaskiya ba haka ba ne, domin akwai hadisi a cikin Bukhari, hadisin Jabir bin Samura, da yake cewa za a samu shugabanni guda 12, dukkan su Qurayshawa. In ka lissafa waɗancan guda biyar da suka wuce, Kaga bai kai 12 ba.
Biyar kai. Bai kai 12.
Kenan daga baya za a iya samun halifofi.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, lokaci ne yake ta hararan mu, kuma babu yadda za mu yi illa sai dai mu gintse. Masu kallon mu da sauraron mu, kun dai je da Malam Aliyu Garba Shirawa yake ta mana bayani dangane da khilafanci, da yadda ake zaɓar khalifa, da kuma yadda khalifancin yake, da ayyukansa, da abin da ya kamata a masa, da abin da ya kamata a yi. So lokaci ya ƙure mana, da dai mun kusan kawo ƙarshen shirin. Anan muke malam addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana da alkhairi. Muna maka addu'a yadda Allah ya kawo ka lafiya ya mai da ka gida lafiya. Mu kuma abin da muka saurara a gurinka, Allah ba mu ikon aiki da shi. Masu kallon mu da sauran mu, a madadin babban bakon mu Malam Aliyu Garba Shirawa, ni mai gabatar da wannan shiri Abu Sumayya Uthman Sani Harun nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Ocean.